Masu dai hikimar magana kan cewa ɓarawo a hannun mata, hakan ya faru fa da wani a nan Marafa da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna, da misalin ƙarfe 4 na dare ya shiga gidajensu, wanda har ya kai da cewa fa ya kwashe musu wayoyi duka da kuma atamfunayensu. Sai dai fa mace ta yi fa ƙoƙari cikin wannan daren, suka dinga kokowa har ya kai da cewa ta samu nasarar kama shi. Kuma fa mai gadin maƙocinsu ne fa, inda fa ya bawa al'umma mamaki ƙwarai da gaske kuwa a ce mai gadi amma da cin amana. Mun isa mu ma da asuba, mun isa wannan gida kuma mun ga wannan ɓarawo da ake zarginsa da wannan kayayyaki. Ya sa muka zanta ga ita wanda ta yi ƙoƙari ta riƙe shi a matsayinta na mace, gata bakinta.
Asma'u Nasir. Kawai ina buɗe ido na kallon mutum yana fita daga ɗaki, kuma ban san ko shi waye ba, kamar kuma sai na ga kamar ya fita daga daidai inda na aje waya na, sai kawai na bi shi da gudu ina ihun ɓarawo. Shikenan sai muka cafke shi.
Shin a lokacin me ya ɗauka?
Wayoyi ya ɗauka.
Wayan waye ya ɗauka?
Ya ɗaukan min waya, ya ɗauka na ƙanina, ya ɗau na mama na, ya ɗau power bank kuma.
Lokacin da misalin ƙarfe nawa ne?
4 ya kusa yi.
A lokacin da kika ji shi, kina bacci ne ko idon ki abu?
Ina bacci ne, kawai na buɗe ido na ga mutum yana fita daga ɗakin, kuma dai ba ɗan gidanmu ne ba. Shi ne.
To kin bi shi ne a wannan lokacin?
A guje na bi shi.
To da kika bi shi sai kika yi?
Sai shi ma ya ruga, sai muka yi gudu zuwa gate, yana ƙoƙarin buɗe gate ɗin sai na cafke shi. Shi sai sauran masu gadi da ƙanina sauran suka fiffito hakan. Shi ne aka kama shi.
A lokacin da kika fito kika sauke shi, baki ji wani tsoro ko a ce akwai makami a hannun shi ko kai ya zo ya ji miki rauni ba?
Gaskiya ban na dona ban sani ba. Ban sani ba, kawai dai ya ban wayata. Sai ya hiddo wayan ya wullar. Ya ce gashi nan. To ni kuma sai na riƙe shi, aka je aka taso mamanmu, ko da ta zo ashe akwai sauran abubuwa ma jikin shi. Sannan aka hiddo sauran.
Dama ana muku wannan ko shine na farko?
Wannan dai shine na farko.
To shin baki ji wani irin koko kin yi dai ta cewa inda an ce in aka shigo kai ma ka kare kanka yasa a matsayin ki na mace kika yi ƙoƙarin riƙe shi?
A gaskiya ban sani ba, ban yi wannan tunanin ba. Kawai dai da dai na tashi na kalla ɓarawo, kawai na dai san ɓarawo ne.
To hakan ya sa fa shi ma fa wanda ake zargin shi da wannan satan ya tabbatar da cewa fa ba wai zargi ba ne ba fa, an kama shi dumu-dumu kuma ya shiga ya sato wannan kayayyaki da kuma laya da yake amfani da shi. Shi ma ga ta bakinsa.
Na Muhammad. Muhammad.
Kai ɗan ina ne?
Ɗan Gwarzo ne.
Nan kana ina ne?
Ina Kaduna.
Kaduna dai wurin wani unguwa?
Marafa.
Me aikinka a gurin?
Gadi nake. Gadi nake.
Gidan wa kake gadi?
Gidan Alhaji Jafaru.
Ka kowane lokaci kana gadi a nan?
Ban yi wata ɗaya ba.
Akwai wata ɗaya ba.
Eh.
To yanzu gashi mun ganka a tsare. Me kai?
Sata ne. Sata ne.
Satan me?
Wayoyi.
Wayoyi.
Eh.
Wani gida ka shigo yin sata?
Gidan maƙwabta.
Garin ya aka yi ka shigo gidan?
Haurowa ne sama.
Ta ina ka hauro?
Ta sama.
Ta sama ina?
Wajen ɗakin mai gadi.
Misalin ƙarfe nawa ka shigo?
Misalin ƙarfe 4.
4 nawa shi?
Na asuba.
Na asuba. To shin da ka shigo da me da me ka ɗauka?
Na ɗauki wayoyi da power bank da turmin zannuwa.
Wayoyin guda nawa ka ɗauka?
Wayoyi guda uku.
Da garin ya ka shiga cikin ɗakin?
Ɗakunan a buɗe suke. A buɗe suke ɗakunan.
Garin ya aka yi da ka shiga, a ina ka ga wayoyin?
Suna caji. Suna caji.
Waya na farko yana ina ka gani?
Waya na farko yana caji. Waya na farko wayan Hajiya.
Waya na biyu yana ina?
Wayan farko shine na Hajiya.
Shine ka ɗauka a ina?
Shine na ɗauka.
Yana me?
Yana caji.
Shi kuma na biyun fa?
Na Abdurrahman.
Shi kuma a ina ka ɗauka?
Cikin ɗakin shi yana caji shi ma.
Na ukun fa?
Na uku cikin
Cikin ina?
Cikin ɗaki shi ma.
Shi kuma yana mai waya?
Yana caji.
Shin ka taɓa shiga ɗakunan ne koko ya aka yi ma ka san ɗakunan kuma ina suka ajiye waya?
Ban taɓa shiga ɗakunan ba.
To amma garin ya ka san duk wannan ɗakunan ka shiga?
Lokacin da ka shiga suna bacci ne ko garin?
Eh.
Su kuma wa'annan atamfunan a ina ka ɗauka?
A cikin falon na ɗauke su.
Shi kuma ka ɗauki guda nawa?
Guda uku.
Guda uku. To dama wannan shine karo na nawa kana shigowa kana wannan sata a wannan gida?
Karo na ɗaya kenan.
A can baya?
Eh.
Kamar irin me da me kake ɗauka?
Kamar Waya nake ɗauka.
Sace-sace da kake. Waya kake ɗauka?
Eh.
Ko a can garin?
Eh.
Idan ka ɗauka, wa kake kaimawa?
Na ɗauka ina saidawa ne.
Nawa kake saidawa?
Ban taɓa ɗaukan babban waya kamar nan ba, idan ɗau ƙarama.
Ya ƙarama nawa kake sayarwa?
Ƙarama ina sayar da shi kamar 10,000 haka.
Da mata ne?
A'a.
Amma iyayenka sun san irin abin da kake yi a can garin?
A'a, ban sani ba.
A can an taɓa kama ka?
A'a, ban sani ba.
A na ce can garin satan da kake an taɓa kama ka?
A'a.
Wannan shine na farko? To amma mun ga wani layoyi da kake amfani da su da kuma wasu magunguna, su kuma na
Wannan magungunan ba magungunan wannan ba ne, maganin basir ne wannan magungunan.
To shi kuma waccan layan?
Shi kuma wannan ba laya ba ne, guru ne wannan.
Eh, to guru na menene?
Guru ne dai kawai dai.
Eh, na me? Hmm? Na ɓatar da kama ne ko ka aganka ko menene?
A'a, ba na ɓatar da kama ba ne ba.
Na menene?
Kun ji dai ta bakin wannan da ake zargin shi da satan kayan al'umma kuma mai gadi a wannan unguwa tasu, maƙocinsu, ga gida ga gida, amma fa ya shiga don musu sata. Ya sa muka ji ta bakin Hajiya Aisha Abubakar, wanda ba gidanta ne ya shiga, ita ma an kwashe mata wayoyi. Ga ta bakinta.
Sosai ma kuma da tunda kai ka ɗauko mutum ka kawo shi cikin gidanka, ba abin da ba zai iya faruwa ba a wannan lokacin. Saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske idan mutum zai ɗauki mai gadi, tsakani da Allah ya dinga yin bincike, yana gane waye ma ya ɗauko, saboda gudun irin wannan. Yanzu dai kaga duk da ke dai ba a gidan da yake gadin ya fa makota nan ya shigo ya mana, ai kaga shi ma kanshi mai gidan ba zai ji daɗin wannan abin da ya aikata ba, bai ma ji daɗin ba gaskiya.
Yanzu wani mataki za ku ɗauka a kan?
A mu yanzu za mu danka shi daga jami'an tsaro, za mu kai shi police station, su suka san kuma yadda za su yi da shi.
Akwai wani kira da kuke da shi?
To mu dai kiran da za mu yi dai bai wuce wanda muke yi ko da yaushe ba, idan an samu irin waɗannan masu laifin a rinka yin ƙoƙari ana musu hukunci daidai da abin da suka aikata, saboda a samu dai a rage ɓata gari haka a gari.
Me ya baki mamaki cewa kun bar ɗakin ne a buɗe ko a kulle yake ma?
Yau wato abin da ya faru, duka gidan gaba ɗaya a kulle yake. To can cikin ɗaki, tunda mun ga mu muna can cikin gida ne saboda wannan zafin da ake ciki, so muka ɗan bar wunduna, kuma kofan wani lokaci akan yi dare ma ba a kulle ba. Kamar ni ɓangare na bar kofan saboda zafi ya yawa, iska ya dinga shiga ko ta ko ina, don aka ɗauke wutan nan akwai zafi. Dalili kenan kawai da ya samu ya shiga.
Wayoyi nawa ne ya ɗauka?
Ya kwashi wayoyi guda uku, ya ɗauki power bank guda ɗaya, kwashi atamfofi guda uku. Abin da ya ɗiba kenan.
A ƙarshe sun miƙa jami'an tsaron 'yan sanda don gudanar da bincike. Akan ce gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Da fatan matasanmu za su guji abubuwa na marasa kyau. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Halidu Mafa.